Kur'ani ya ce giya haram ne, kaga ba wani fikihu. Allah ya ce haram, haram ne. To kaga ba wanda zai iya cewa ko a sha ɗan kaɗan ko wani abu. To a inda aka samu matsalan fahimtar hadisi ko kuma Kur'ani, nan ne ake amfani da fikihu. To dangane da bayani akan usulul fikihu, akwai matakai daban-daban da ake ɗauka kafin a zartar da fikihu. Wasu kaga suna da matakai biyar, wasu kuma suna da guda shida, wasu kaga suna da bakwai, wasu tara, wasu kai har 10. Ba zan samu tattauna matsalan duka ba saboda ba lokaci, kuma wanda ba ɗalibin ilimi ba zai ruɗe. Zan ba da ɗan misali inda za a ɗan iya ganewa. Babban bambanci na farko shine matakan zartarwa. Dangane da bayanin matakai biyu na farko da abin da suka ƙunsa, ko da sun kasance, mataki na farko a cikin dukkansu shine masaba. Duk ilimin da suka ƙunsa a Kur'ani ne. A na farkon babu wani bambanci. Mataki na biyu shine mutawatir hadis. Duk makarantu huɗu na ilimin nan sun yadda mataki na biyu na zartarwa shine wato mutawatir hadis. Me mutawatir hadis? To bayanan sun kakkasu a wannan gabar zartarwan. Ɗaya daga cikin kashe-kashen ya dogara ne daga wanda suka ruwaito, layi masu ruwaitowa. Mutawatir hadis yana nufin hadisin akwai da dama wanda suka ruwaito hadisin a kowane zango na ƙarnin rayuwa. Yana nufin wannan hadisin an ruwaito shi daga mutane da dama, wato sahabbai da dama wanda suka ji annabi ya faɗi haka. Haka kuma wanda suka biyo bayan su tabi'ai. Akwai kuma tabi'ai da dama da suka maimaita faɗan hadisan, sai tabi'i tabi'in wanda da daman su sun ruwaito hadisan. To a duk zango na ƙarni akwai wanda suka ruwaito hadisan da dama. To ɗaya daga cikin hanyoyin kakkasa hadisai ya dangana da wanda suka ruwaito. Akwai wasu hadisan da an samu ruwayansu ne daga mutum ɗaya. Akwai ahad hadis wanda ya ruwaito shi mutum ɗaya ne a dukkan ƙarni. A misali, hadisin nan da ya shahara, hadisin farko na Sahihul Buhari, Umar radiyallahu anhu ya ce, annabi ya ce,
Innamal a'malu binniyya.
ayyukanka suna tafiya ne da niyya. A ko ina ana samun hadisin, a Buhari, a Muslim, a duk sauran hadisai, amma sahabi ɗaya ne ya rawaito shi. To a duk matakin zangon sahabbai, tabi'ai ko tabi'i tabi'in, to a duk wani mataki da aka samu na ruwayan hadisai, idan aka bi duk matakin ruwayan hadisin aka samu mutum ɗaya ne ya rawaito wannan hadisin, ya dawo ahad hadis. Akwai da dama wanda suka ruwaito hadisin, amma hadisin ya je ya tuƙe ne akan Umar radiyallahu anhu. Shi kuma Umar radiyallahu anhu ya ruwaito daga manzon Allah, to ya zama ahad hadis. Ko da ma mashhur hadis ne, zai iya samu masu ruwaya ɗaya ko biyu, ya ƙunshi bambance da yawa. Hadisin ne da yake can sama shine mutawatir hadis, shine wanda suka ruwaito shi suna da yawa a kowane karnin ruwaya, a kowane mataki wanda suka ruwaito suna da yawa. Wanda suka ruwaito dole su bi huɗu ko biyar a kowane mataki, wani zubin 20, wani zubin 30 a kowane mataki. To kaga na farko shine Alkur'ani, na biyu kuma mutawatir hadis. Duk wa'innan masaba hudun sun yadda cewa abin da yake zuwa a shaida na biyu bayan Kur'ani shine mutawatir hadis. A kashi na uku kuma na gaba, na uku a matakin shaida shine ya bambanta daga wa'innan masabobi guda huɗu. Wasu suna da sharaɗai biyar, wasu bakwai, wasu tara, wasu kai har 10. A wasu masabobi daga hudun, a mataki na uku a shaida bayan Alkur'ani shine wato ahad hadis. In har ya kasance sahih hadis ne ko ahad, ba wani damuwa, ko mashhur hadis sukan sa shi a na uku. A wasu masaban suka ce a na uku a bayan mutawatir hadis shine urf, wato al'ada, kan cewa in har mutanen Madina suka yi wannan ibadan, in har al'adansu ne, to shine na sama, ya ma fi sahih hadis sama da ahad hadis. Wasu kuma su ce a'a, na uku shine qiyas analogy. To kaga masabobi hudun nan suna da tsarin tantancewa daban-daban. A tsare kaga duk sun yi tare a mataki na ɗaya da na biyu, amma a na uku wasu za su ce sahi da ahad hadis, wasu kuma su ce a'a, urf ne na al'ada, wasu kuma su ce qiyas analogy. A wasu makarantun na huɗu sai ya zama ahad hadis, wasu kuma na huɗu ya zama urf a makarantan. To kaga a yanayin tsarin tantancewansu ya bambanta. To saboda wayannan bambance-bambance, wasu za su iya ganin urf a na sama. In abu baya cikin Kur'ani kuma baya cikin mutawatir hadis, amma yana ahad hadis, makarantar za su karɓi ahad hadis. Wasu makarantun kuma za su ce yana ahad hadis amma kuma baya urf, sai su ce ba mu yadda ba, mun yadda da urf ya fi inganci, al'ada ya fi muhimmanci. To bambancin ya taso ne daga abin da ka fi ba da muhimmanci ma. Wasu suke sun fi yadda da urf na al'ada, wasu kuma suke sun fi ba da kiyas na analogy, wasu kuma sun fi ba da ahad hadis. Kaga a matsayi na uku an samu bambance-bambance dangane da makarantu. To kaga saboda abin da aka fi ba da muhimmanci ya bambanta.
To ta haka yanke hukunci yake bambanta, amma duk wa'innan maganganun ƙananu ne. Amma abin da ya kamata mu fahimta shine a dinga girmama bayanan dukkan wa'innan makarantu guda huɗu. Saboda duk wa'innan makarantu hudun sun dogara ne da Kur'ani da sahihan hadisai, amma yanayin tsara hukunce-hukuncen su zai iya bambanta. Wasu daga cikin makarantu hudun za su ce suna da dokokinsu, kamar misali kana magana akan sallah. Dole ka dogara da mutawatir hadis, saboda ai sallah shi annabi a fili yake yi, kusan dukkan sahabbai suna ganin sa. To in ka zo ka kawo musu akan sallah ka kawo ahad hadis ko da sahihi ne, za su ce ba za su bi ba in dai har akan sallah ne. Dole bayanin ya zo daga mutawatir hadis, in ba haka ba ba za su bi ba. Wani zai yi tunani tsakanin ya yadda ko kar ya yadda, zai ce ko da ahad hadis ne, gashi ne sahabi ɗaya ne ya rawaito amma ya gamsar da ni, kuma gashi sahihul hadis ne ya cika dukkan sharuɗa, ni ya gamsar da ni. Wasu mazhaban su ce a'a, in akan wasu abubuwa ne zan yarda da ahad hadis, amma a sallah a'a. Sai suke saboda muhimmancin sallah annabi na yi kullum sau 5 a rana, dole hujja sai a mutawatir hadis. Ra'ayinsu kenan. Zai wahala wa mutane su fahimta. To na biyu, bambancin kuma zai iya zama hala saboda ko akan hadisin sahihi ne ko a'a. Wasu za su ce kaskancancen hadisi ne, wato hadisi na ƙasa a sahihul hadis. Wasu su ce a'a, da'iful hadis ne. Da'iful hadis kuma ba wani hujja ba ne, baya iya zama cikakken shaida domin tabbatar da halal ko kuma haram, yana da wasu falalansa. To kaga muhaddisin za su iya bambanta. To in sun bambanta ma ɗan gurare kaɗan ne, kamar suke hasan ko kuma da'if. Hasanan shine na ƙasa a sahihul hadis. To kaga akan kasa hadisi saboda ko shi sahihi ne ko da'if ko musin. A wasu kuma yadda suke kasawa, sahihul hadis shine suke fara kawa, sai da'if, sai mawdhu. Lokaci ba zai ba mu mu zurfafa bayani ba. To abu na biyu da yake kawo bambanci na ra'ayi a fiqh shine matakan tantancewa ko hadisin da'if ne ko sahihi. Na uku, wataƙila shine yanayin yadda aka fahimci hadisin. Kamar hadisi daga manzon Allah wanda aka ce bayan an yi ruku'u, annabi in ya taso yakan bar hannunsa a inda suke. To daga cikin wasu masabobin, tun daga shi ba a zurfafa bayani ba, wasu makarantun ilimi suka ce annabi yakan aje hannun shi a ƙirjin shi kafin ya yi ruku'u, hannunsa a ƙirji. To su suka yi ruku'u suka taso sai su sa hannunsu a ƙirji. Wasu kuma suka ce a'a, to kafin ka fara sallah ya kake? A ina hannun suke lokacin hannun suna miƙe? To in suka taso daga ruku'u sai su saki hannunsu kawai. To kaga a nan zaka gani daga yadda masabobin kowa ya fahimci hadisin, kuma dukkansu sun yadda hadisin sahihi ne. Amma kaga wasu daga cikin mabiyan sun yadda da cewa a sa hannu a ƙirji kafin a je ruku'u, wasu kuma sun yadda cewa a bar shi kawai a yanda yake kafin a fara sallah. To kaga bambancin akan yadda aka yi bayanin fassara hadisin. To kaga matakan da aka bi na fassara na ɗaya daga ciki. To kaga a na biyu hadisin ko sahihi ne ko da if. A na uku kuma shine gane hadisin. A wasu lokutan kuma yanayin yadda aka gane ayoyin Kur'anin ne. A misali, ayan Kur'ani ya ce idan mace ta taɓa ka, alwalanka ya karye. Wasu ma sahaban suka ce taɓa mace na karya alwala. Kalmar da larabci masa ya samu ne daga kalmar ramasa. Ramasa na da fasarori guda biyu a larabci, akwai taɓawa na saduwa da kuma taɓawa ka kawai. To wasu sun tafi akan taɓawa ka kawai shi ma yana karya alwala. Wasu kuma daga cikin malaman sun ce taɓawa na saduwa. To kaga yadda saɓanin fahimta yake aukuwa, kuma dukkansu suna yi ne domin dacewa da hanyar gaskiya. Saboda fahimtar kalmomin Alkur'ani. To saboda wa'innan bambance-bambance da suke samu na tantance abubuwa, tun daga bambancin hadisin sahihi ne ko da hif, ko daga bambancin matsalan fahimtar hadisin, ko bambancin fahimtar gane ayoyin Kur'ani. Saboda haka aka samu bambance-bambance, kuma wa'innan bambance-bambance ƙananun abubuwa ne. Bai kamata a ci ana faɗa kansu ba, amma abin da muke gani a yau. To amma saboda dalilan na wasu ɗalibai da suke ɗan karatu na shekaru kaɗan da ba su jima ba, sai ka ji suna cewa fikihu na ya fi na kowa kuma shi kaɗai ne daidai. Abin da ya kamata masabobin duka guda huɗu mu girmama su mu so su, kuma duk da bambancin da ke tsakaninsu suna daraja da mutunta juna. Sun yadda da bambancin su, amma abin da suke faɗi shine sukan ce ina ganin mahangana daidai ne, sukan ce yafi, amma ban ce naka ba daidai ba.
Amma a rayuwar yau kai ka ɓata, ni ne nake daidai. Ba laifi ba ne in na ce na yi daidai. Amma in ce ni kaɗai ne nake daidai shine matsala. Kuma za ka iya cewa a mahangana ina ganin wannan shine daidai. Amma yanzu sai ka ji ana cewa ni ne daidai, kai ka ɓata, to saboda haka sai ka ga ana samun tashin hankali. Wani sa'in har da faɗa. Ya kamata musulmai su haɗa kai, wa'innan ƙananun matsaloli ne. A rayuwa kan samu bambance-bambance kai har a tsakanin sahabbai ma. Ba wani dalilin yin faɗa a kai, saboda akan haɗu a wani abu a saɓa wani. Kuma in ka duba da kyau, matsalolin a ƙananun matsaloli ne ake samu ba a manya ba. Ina roƙon al'ummar musulmai da mu dinga haɗa kai, kuma mu dinga daraja masabobinmu da kuma malamanmu, mu dinga bin koyarwar Kur'ani da kuma hadisai iya ƙarfinmu. Da fatan za ka gamsu da amsata.